Assalamu alaikum warahmatullah. Ga ni ɗauke da wani lukudul mal, kuma wannan lukudi lukudi ne mai matuƙar kyau wanda yake so ya tara manya-manyan kuɗaɗe kuma ya samu manya-manyan mutane daga gabar da yamma, kudu da arewa, kuma ya samu rufin asirin da ba dai wani ya taimake shi ba, sai dai shi ya taimaki mutane, kuma ya dinga ganin kuɗaɗe na zuwa mashi ta inda yake, ta inda ya so da inda ma bai so ba, ta inda ya nema da inda ma bai nema ba. Allah zai buɗa mashi. Lallai wannan lukudi ba a amfani da shi a shekara sai mutum ya tara duk wani abu da yake buri na dukiya. Lallai mujarrabin sirri ne, sirri ne wanda ya zama na mutane malamai da dama na ɓoye shi. Amma lallai ga shi na kawo muku hanyar sakamakon wani ɗan uwa da ya magana akan yana da kaucin gwanda. To sai na ga ya dace a fito da sirri maimakon a bar shi ya je sirrin buga kuɗi, gwara a bashi sirri na lukudi wanda zai zama na insha Allahu in dai ya yi amfani da shi zai yi godiya matuƙa, don zai kasance yadda ka san mai buga kuɗi haka sirrin yake. Wallahi sirrin yadda ka san injin kuɗi haka yake. Domin shi sirrin ana ce mishi ma a sirri ne ake mishi laƙabi da ATM, kamar sirri ne wanda ya zama na ciran kuɗaɗe. To idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, da farko ana rubuta inna haza la rizquna ma lahu min nafat, ana rubuta shi 12,000. Idan aka rubuta shi 12,000 sai a wanke. Idan an wanke za a rubuta wannan hatimin ƙafa bakwai ko ƙafa ɗaya ko ƙafa uku. Amma gaskiya ƙafa bakwai dai ake rubutawa. Akwai waɗanda mun yi musu alhamdulillah, wasu kuma ana nan ana jin ƙararsu a ƙasa. To idan aka rubuta tsakiyar nan almuradin shine kawai almalu wannasu abin da ake rubuta, ko kuma mutum ya sa almalu, addaru, as-sayyara, Alhaji wal umrata. Na san duk wani abu da za a sa na muradi dai baya wuce wannan. To shikenan sai mutum ya samu zuma mai kyau sai ya zuba a ciki, sai mutum ya samu kaucin gwanda sai ya dinga sha. Daga lokacin da mutum ya fara sha ma gaskiya zai gane lallai ya sha sirri wanda ya zama na mai tashi. Amma in mutum yana shan wannan sirrin gaskiya kada ya yawaita zuba kuɗi a cikin aljihun shi, domin gaskiya sirri ne da yake da wasu gagaruman hadimai wadda in dai ka zuba kuɗaɗe, in dai kana yawaita ajiyar kuɗi, za ka ga a wannan lokacin kuɗi 1,500 suna ɓacewa a hannunka, musamman ma in kana shan rubutun ba ka yawaita sadaka. To gaskiya shi sirrin da kanshi yake cire sadakar shi, za ka ga kana rasa kuɗaɗe a aljihunka. Ko kuma dai mutum in ma zai ajiyar kuɗaɗen to sai ya dinga ɗan yawaita sadaka haka 100, naira 50, naira 10, lokaci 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 lokaci. Insha Allahu wannan sirri mai kyau ne kuma sirri ne mujarrabi insha Allahu. Matuƙar an yi amfani da shi in Allah ya yarda za a ga abin da muka faɗa akan sirri insha Allahu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani kuna iya kiran mu a 08130010609. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.